Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Wato yau zan yi magana ne akan abin da yake damuna, ko kuma in ce yake damun mu gabaki ɗaya, ba ni kaɗai ba, da sauran matasa da kuma iyaye gaba ɗaya. Wato abin da gargaɗi kuma da jan kunne a kai shi ne maganar zaman aure. Kai zan ma fara gargaɗi akan tun kamun a yi auren har a kai ga shi zaman auren, har a kai ga samun matsaloli. A yanzu idan kuka lura, za ku ga za a yi ana soyayya rimi rimi rimi, darling wane ne, I love you, wace tarkacen ne, wane yaɗawan ne, duka za ku ga ana yin shi. Bayan haka za a yi aure. Amma da zarar an yi auren nan, sai ku ga an kasa zama a cikin auren. Za ku ringa ganin matsaloli kala-kala suna fitowa hagu da dama, abubuwa ana ƙoƙarin a ɗaura wannan, wancan wargaje, sai ka ga kawai mutum wani yanzu auren da aka samu ko wata 3, wata 6, shekara 1, sai ka ga mace ta fito. To wa'innan abubuwa da suke kawo wa'innan, idan har kun saurara kuma za ku ji ni da kunnen basira, kuma za ku buɗe kunne, kuma za ku karɓi wannan gargaɗin da zan muku, ya kamata mu tsaya mu tsayar da Allah ɗaya. Duk wanda ya ƙarya Allah zai tambaye shi, duk wanda ya munafurci Allah zai tambaye shi. Ku tabbatar da cewa za ku mutu, za ku koma makabarta, za ku kwanta a cikin kabarin ku, mutum shi ɗaya daga shi sai halinsa. Abubuwan da kuke yi yanzu ba aure kuke yi ba, magana ce ta shashanci. Idan har za ka auri mace saboda Allah, kuma idan har za ki auri namiji saboda Allah, babu maganan alkawari a ciki, babu maganan ƙarya a ciki. Idan kana son yarinya za ka aure ta, ka gaya mata gaskiya fi sabilillahi. Yawancinku abin da ya sa maza kuna da ƙatuwar mushkila, babbar matsala, larura mai ciwo, za ka zo ka ga yarinyar da tafi ƙarfinka kana so ka aure ta. Bayan nan ba za ka gaya mata gaskiya ba saboda ka san ta fi ƙarfinka, kai wannan turaren ta ma ai matsala ne, waye waye na ta matsala ne. Sai ka zo ka zauna ka rangaɗa mata ƙarya. Bayan ka rangaɗa mata ƙarya, ta amince da kai, ta aure ka. Aure fa zaman gaskiya da gaskiya ne. Barazana ƙarewa take yi, za ta san ko kai waye, kuma kai ma za ka san ko ita waye. A wannan zaman ne babu rufa-rufa, babu ɗinke-ɗinke, komai buɗe shi ake yi. Babu wata kaza mai gashi a jiki a cikin aure. Komai tsirara yake, dole sai ka san komai, sai ta san komai. Idan an gama ƙarya aka dawo aka shigo cikin gida, zaman gaskiya da gaskiya kenan. Babu karkata, babu gudu ba ja da baya. A lokacin ne za ta san cewa kashi 80 daga cikin kashi 100 da ka gaya mata gaba ɗaya ƙarya ne. Ana sanin wannan an samu matsala. Wasu ku koda sun yi ƙarya sukan kasance masu hankali. Idan aka zo aka gane cewa ƙarya suke yi, za su bi magana a hankali, za kuma su ba da haƙuri, su tabbatar da cewa an yi haƙuri saboda su ji daɗin zama. Idan har ka yi ma yarinya ƙarya ka aure ta, wallahi ka shiga cikin fitina, ka shiga cikin bala'i, ba ka ba bacci, ba ka ba jin daɗin rayuwa. Saboda a kullum idan ta ɗaga ido ta kalle ta ce, "Me za ka yi wa ƙarya? Wato ka min rashin mutunci ka aure ni. Billahi lazi sai na hana ka bacci. Wallahi baka ba kwanciyar hankali a rayuwanka, ka shiga uku, ka lalace." A lokacin ne kai kuma kana son ka ji daɗin aure, za ka shigo cikin gida da ɗan dariyanka da ɗan ledanka, ranke daɗe, ga abin nan na kawo miki. Sai ka rasa me yasa matarka take maka kallon banza, me yasa matarka take ganin ka tana baƙin ciki. Ba komai ba ne, ƙaryan da kai ne. Wasu ku kuskuren da suke yi ma babba, bayan sun yi ƙarya sai su nuna cewa su ba su ma san wannan maganar ba. Saboda me? Idan har ka riga ka yi ƙarya, ka yi munafurci, ka yi wata yaudara, ka tabbatar da cewa ta shigo cikin gidanka, tana cikin gidanka, kada ka ce zan nuna miki ƙarfi ko kuma zan nuna miki isa, aikin shigo sai abin da na ga dama zan yi da ke, kuma duk yanda na yi da ke babu abin da kika isa. A'a, mace ba a mata haka. Idan ka ɗana tarko ka kama, sai ka bi a hankali, ka kasance mai daɗin magana, ka kasance mai lallaɓawa, kana rairayawa. In an taso ka kwantar, ka hura, ka kuma busa. Ya haƙuri tun kamun ya kai ga ta taso ta fara faɗan magunguna, tana gaggaya maka maganganun da za su ɓata maka rai. Ka san abin da kai, ka san abin da ka shirya, sai ka zo ka warware maganar nan, sai a gyara magana, sai ka lallaɓa, sai a zauna lafiya. Amma yawancin ku, in ce kashi wato 90 daga cikin kashi 100, ana riga na aure ki, to me za ta yi? Ba abin da za ta yi. Ko saki ne ma ai ba zan sake ta ba, tana nan gidan, me za ta iya yi?
Babu abin da za ta iya yi, wallahi dole ta zauna a gidan nan. Ba a yi wa mace haka. Tana iya zama in ba ka sake ta ba, amma kai kuma ba za ka taɓa walwala a rayuwarka ba. To me amfanin auren? Ita ba za ka bata ta nemi aljanna ba saboda tana cikin baƙin ciki, kullum tana neman hanyar musguna maka ta tabbatar da ta ci maka mutunci. Kai kuma kana kullum kana nan cikin neman mata saboda baka da farin ciki. Dole ka dinga fita kana neman farin ciki a waje, kana neman wasu mata. Menene amfanin auren in har ba za ka zauna ka yi nishaɗi da matarka ba, in har matarka ba za ta kwantar maka da hankali ba, in har kai ba za ka kwantar mata da hankali ba, in har ba za ka yi aikin sunna ba kuma ita ma ba za ta yi aikin sunna ba, me amfanin aure? Saboda haka ku duba mu gyara, mu yi aure saboda Allah, ba ƙarya, ba yaudara, ba cin amana, babu zargi. Idan ka so mutum ka so shi saboda Allah, ka amince da shi, ka yadda da shi har cikin ruhinka, ka bar wa Allah. Idan yana son ka za a yiwu, idan Allah ya rubuta wannan aure zai yiwu, zai yiwu. Idan kuma Allah ya rubuta wannan aure ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka idan muka gyara wa'annan halayen namu za mu ji daɗin yin aure. Kuma 'yan mata yanzu da suke zama zaura, ka ga yarinya ta yi aure kwana biyu ta fito, ka ga wannan ya yi aure kwana biyu ya sake ta, ba za a same shi ba. Saboda idan kuka yi gaskiya da gaskiya, baka gaya mata ƙarya ba, balle ta zazzage ka, balle ranka ya ɓaci kace jiki gidan ubanki na sake ki. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba gudu ba ja da baya. Daga kuma ƙin gaskiya wallahi sai ɓata. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Hafsat Zaki suna.